به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء ومن يشرك بالله فقد ضل ضلالا بعيدا. إن يدعون من دونه إلا إناثا وإن يدعون إلا شيطانا مريضا. لعنه الله وقال لأتخذن من عبادك نصيبا مفروضا ولأضلنهم ولأمنينهم ولآمرنهم فليبتكن آذان الأنعام ولآمرنهم فليغيرن خلق الله ومن يتخذ الشيطان وليا من دون الله فقد خسر خسرانا مبينا. يعدهم ويمنيهم وما يعدهم الشيطان إلا غرورا. أولئك مأواهم جهنم ولا يجدون عنها محيصا.
Jazakumullahu khair. Masha Allah. Mai karatu da zai na gaba shine Abdulaziz Zakariya'u. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض وجعل الظلمات والنور ثم الذين كفروا بربهم يعدلون. وهو الله في السماوات وفي الأرض يعلم سركم وجهركم ويعلم ما تكسبون. وما تأتيهم من آية من آيات ربهم إلا كانوا عنها معرضين. فقد كذبوا بالحق لما جاءهم فسوف يأتيهم أنباء ما كانوا به يستهزئون. ألم يروا كم أهلكنا من قبلهم من قرن مكناهم في الأرض ما لم نمكن لكم وأرسلنا السماء عليهم مدرارا وجعلنا الأنهار تجري من تحت فأهلكناهم بذنوبهم وأنشأنا من بعدهم قرنا آخرين. صدق الله العظيم.
Masha Allah, wannan karatu kenan na farko mun ji daga bakin Fauzan Alhassan, a na biyu kuma mun ji daga bakin Abdulaziz Zakariya'u. A al'amari da yake gaba shine za mu ba wa malam ya mana takaitaccen nasiha a kan al'amari da ya shafi hadda da kuma karatun Alkur'ani mai girma, insha Allah. Assalamu alaikum. Bismillah, malam, sunan malam tunda Sun zo gaba ɗaya, kowa zai faɗi wani abu. Allah ya mana afuwa mana.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على محمد بن عبد الله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، يا إخوة الكرام، ina mana gaisuwa irin ta addinin Musulunci, ita ce assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah, muna ƙara gode ma Allah subhanahu wa ta'ala, wanda cikin ƙaddarawansa da ikonsa ya ƙaddari tsawaita mana rayuwa da ya nuna mana wannan safiya ta wannan yini na Alhamis, kuma ya haɗa mu a cikin wannan hamshaƙin masallaci na Hamsu Salawat a cikin wannan anguwa da aka sanya mai suna wato Nasarawo, a cikin local government na Mubi South, Adamawa State. Bayan haka, manufar haɗuwanmu a wannan wuri shine domin taya ɗaya daga cikin 'yar uwanmu da Allah Maɗaukakin Sarki ya yi mata gudunmawa, Allah ya taimake ta, ta karanta baƙaƙe na Alƙur'ani daga alifun har izuwa ya'un, a bisa ƙa'idoji na karanta huruful hija'iyya, har ta kai a matsayin yanzu tana haɗa baƙaƙe na Alƙur'ani, har ya kai ga Allah Maɗaukakin Sarki ya taimake ta, ta karanta Alƙur'anin ɗin ɗungurungum daga Fatiha har izuwa Nasi, kuma a matsayin haddace Alƙur'ani. To wannan shine manufan haɗuwanmu a wannan wuri, domin mu taya ta murna da farin ciki dangane da wannan babban kyautan da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mata. Domin haddace Alƙur'ani kyauta ne na Allah. Wani zai yi ta yi, zai yi ta yi shekara da shekaru, sai dai ya tsaya daidai inda Allah ya iyakance mai. Wani kuma idan ya ɗauka, zai yi ta gogawa, zai yi ta gogawa, ya ɗibi shekaru. Allah Maɗaukakin Sarki sai ya bashi daga baya haddan Alƙur'ani, ko kuma ya tsaya a nazari, ya yi ta yi don ya samu ya haddace, ba zai yiwu ba, sai dai ya tsaya a nazari. Wannan ma kyauta ne na Allah. Wani kuma idan Allah ya taimake shi, yana ɗaukan Alƙur'ani, ƙwaƙwalwansa sai ya zamanto kamar kwamfuta. Duk shafin da ka bashi, idan ma da za ka ce mai bayan awa 2 ka dawo min da wannan shafin ɗin, zai dawo ma. Kai yana ganin awa 2 ma a wajensa ya yi mai yawa. To wani haka Allah Maɗaukakin Sarki ya yi ƙwaƙwalwansa. To don haka wannan baiwar Allah da Allah Maɗaukakin Sarki ya arzukta ta da haddace Alƙur'ani, muna mata fatan alkhairi, muna kuma taya ta murna Da wannan kyauta da wannan rahaman da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mata. Ba ma ita kaɗai ba, da sauran 'yan uwan musulmai maza da mata da Allah ya ba su Alƙur'ani, imma nazari imma hifzan. To muna musu fata Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya albarka a karatun da Allah Maɗaukakin Sarki ya ba su. Na farko, ko kuma in ce mataki na biyu, nan zan bayyana kalma ce ta baƙin ciki na kasancewa a program katin da aka aika mini, ƙarfe 8:30 ne za a fara wannan program ɗin. Amma yanzu idan aka duba, ana neman ko kuma ƙarfe 10. To alal haƙiƙa mu musulmai mu yi avoiding wannan ɗabi'a, domin ba ɗabi'an musulmi ba ne. Akwai wani kalman da take cucin musulmai, kuma ana so a mayar da ita kamar addini. Ita ce wanda ake amfani da ita a harshen Turanci, wai African time. Shi idan ya ce ma 8, to ka zo 10. Idan ya ce ma 10 kuma, ka zo ƙarfe 2. To wannan muguwar ɗabi'a ce, kuma irin wannan ɗabi'a kada mu rena ta, yana sanya mana tasgaro mai ɗumbin yawa a cikin al'amuranmu, kuma yana sabauta ayan da Allah subhanahu wa ta'ala yake gaya mana Alƙur'ani: ya ayyuhal ladhina amanu lima taquluna ma la taf'alun, kabura maktan inda Allahi an taqulu ma la taf'alun. Ya ku masu imani, dan mene za ku rinka faɗin abin da ba ku aikatawa? Wannan yana daga ciki. Mu ce lokaci kaza, mu kasa cikawa, wannan laifi ne babba. Mu muna gani a wajenmu hayyinun, abu ne wanda yake mai sauƙi, amma a wajen Allah kuma ba al'amari ne wanda yake mai sauƙi ba. Allah ya tsare mu. Don haka wajibi ne musamman mu almajirai da abokanan karatunmu, da zarar mun aje lokaci, an sanar da mu cewa lokaci kaza ne, to mu yi ƙoƙari mu ga mun cika wannan ƙa'idan ɗin. Yana ɗaya daga cikin abin da yake ɗaga darajar mutum a wajen Allah, kuma ya sabauta kuma ɗaga darajar mutum kuma a wajen ‘yan uwansa mutane. Allah ya taimake mu. Wannan kalima ta African time a nisance ta, ba tsari ne irin na musulunci ba. Yaushe ne za a ce Banasare da Bayahude shi yana kiyaye time? Idan ka saba wannan time, to bai sake sauraronka. Haka su arna suke, Yahudu da Nasara. In ya baka time kaza, to duk dabaran ka kai ƙoƙari ka cika wannan time ɗin. Kana saba wannan time ɗin da minti 1 ko sama da haka, to ya fita harkan kafa, baka cikin ajandan shi. To a ce arne yana ƙoƙarin kiyaye doka fa, shi ba musulmi ba ne, amma yana ƙoƙarin lura da wannan. Sannan kuma kai musulmin da musulunci addini ne na Allah, tsabtatacciyar addini, addinin da Allah ya zaɓan makansa, ya ce inna dina inda Allahil Islam, addinin da Allah ya yarda makansa, ya zaɓan makansa, ya ce ku bautata mai da shi, to shi ne al-Islam. Har ma Allah Maɗaukakin Sarki ya sake cewa waman yabtaghi ghayra al-islam dinan, ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu. Duk wanda ya riki wata hanya ba ta musulunci ba, ya ce shi ne addininsa, shi da ya zaɓan makansa, Allah ya ce falan yuqbala minhu, Allah ba zai karɓan mai ba. To wannan African time yana daga cikin gaira dinil Islam, ba musulunci ne ya tsara wannan ba. Wa huwa fil akhirati min al khasirin, Idan kuma mutuwa ya zo kuma sai wayi gari cikin asararru, ya yi asaran duniyansa, ya yi asaran lahiransa. Allah ya tsare mu. Ya jama'atal musulmin, ni dai ban shirya nasiha ba, na zo ne in saurari program nan da aka tsara daga farko har zuwa ƙarshe, sannan sai aka ɗora mini wannan aiki. Sai in tunatar da mu mataki na gaba kaɗan. Wani hadisi na manzo sallallahu alaihi wasallama yana cewa albirru la yabla, wadhanbu la yunsa, waddayanu la yamut, if'al ma shi'ita kama tadinu tudan. Wannan kalmomi guda biyar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi amfani da su a wannan wurin, da maluma masanan ilimi za ka samu rubuce-rubucen da aka yi akan wannan hadisi ba kaɗan ba ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce albirru la yabla, aikin alkhairi ko mai ƙanƙantansa idan dai ka yi shi domin Allah to yana nan har izuwa ranar saduwanka da mahalicinka, Allah sai ya nuna maka ga aikin alkhairin da kai. Albirru la yabla, baya tsuha, baya rubewa, baya lalacewa, ba a kuma watsar da shi. Sai dai in kayi ba don Allah ba, ya koma a babin kayi ba don Allah ba, shi ma aje shi a mizani daban. Allah ya tsare mu. Sannan wa dhanbu la yunsa, sabon Allah wasu sun ɗauke shi goninta ne, iyawa ne, wayewa ne. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kada ɗan adam ya yi tsammani cewa ana mancewa da sabon da yake ma Allah, yana nan rubuce. Iyaka ɗai idan Allah ya taimaki mutum ya yi istighfari, ya tuba taubatan nasuha, tuba irin na zaren bunu, to nan wannan wurin daidai wannan laifin din sai Allah ya sa a goge wannan, in an amshi tuban din sai a goge, sai a cika wannan wurin din da lada da annurin istighfarin da ya yi, tuban da ya yi, shikenan. Amma idan ba haka ba to yana nan, yana nan zaune. Azzanbu la yunsa, ba a mancewa da shi. Kada mutum ya yi tsammani cewa zai iya, akwai wani daren da zai iya ɓuya a ciki ya saba ma Allah, Allah bai gan shi ba, ko kuma a'a an gan shi amma an mance da shi. La yunsa, ba a mancewa. Wadda yanu la yamut, shi Allah wanda yake shine mai sakamako, shi fa baya mutuwa. Allah yana nan. Kullu shay'in fan, kome za a rasa shi. A ayan Qur'ani Allah ya ce wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. Ubangijinka shi kadai zai rage, dhul jalali ma'abocin ɗaukaka, wal ikrami da karamci. Amma kowa Allah zai shafe shi, kowa zai koma gaban Allah subhanahu wa ta'ala, kuma Allah ya saka ma kowa da irin rayuwar da ya yi. Kamar abin da wani balarabe yake cewa tasudu ma zara'ata, ya kai ɗan adam, shukan da kai shine zaka girba, ko a nan rayuwarka na duniya har ma a rayuwa ta lahira. In ka shuka alkhairi ka girbi alkhairi, idan ka shuka sharri kuma sai ka girbi sharri. Allah ya tsare mu. Kun ga malamin da ya karantar da wannan yarinyar da sauran ɗaliban da yake karantar da su da waɗanda ma ya karantar da su tuntuni, ya shuka alkhairi ko bai shuka alkhairi ba? To Allah ya saka masa da alkhairi. Nan Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa, wato ya ce al'alimu wal muta'allimu sharikani fil khair. Shi malami mai karantarwa, in dai yana karantar wannan domin Allah ne ba don wata manufa ta duniyawiyin ba, sannan mai neman ilimin kuma yana neman wannan ilimin domin Allah ne ba wai don wata buƙata ta duniyawi ba, to sharikani fil khair, suna tarayya cikin alkhairi. Malami ana rubuta masa ladansa, ɗalibi ana rubuta mai shi kuma ladansa. To don haka wannan ba ƙaramin daraja ba ne. Wadda yanu la yamut, Allah Maɗaukakin sarki baya mutuwa. Sai ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce if'al ma shi'ita, wata kalma ce ta tsawatarwa mai kama da umurni.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan baka da hankali, ko in ce idan baki da hankali, if'al ma shi'ita, je ka yi abin da duk ka ga dama. Kama tadinu tudan, yadda kai hakan nan za a saka ma. Allah ya samu dace. Don haka nake jawo hankali a mataki na gaba, ita wannan ɗaliba da Allah ya ba ta ilimi na Alƙur'ani, da in ma akwai wasu littattafan da kuma ta karanta, to kada ta tsayu a cewa na haddace Alƙur'ani shikenan. Ina da sauran rina a kaba ta Bahaushe ko? To yanzu ne za a duka kuma a dukufa, banda sanya kuma ƙasa a gwiwa. Yanzu ne za a tashi kuma a nemi ilimin farbu wajib, farilla na wajibi tsakaninta ko tsakaninki da mahalicinki. Ya zan kin san waye ne mahalicinki, waye ne mahalicinki. Nan mai ake buƙata ki sani ko mu sani shine at-tauhid, shine kai, sauran gaba ɗaya gangan jiki ne. Tsakaninki da mahalicinki ya zamanto kalau. Sannan samun tauhidi, sannan kuma a biyo menene sallah, menene azumi, menene zakka, menene aikin haji da sauransu. Sanin haƙoƙin iyayenki a kanki, sanin haƙoƙin maƙwabtanki, idan aure ya zo kuma sanin haƙoƙin mijinki a kanki, idan aka samu zuriya sanin haƙoƙin zuriyan kuma a kanki, da sauran duk abin da zai biyo a baya. To nan kan an buɗe ƙofa, Allah ya baki Alƙur'ani. To yanzu ki yi ƙoƙari ki tsunduma cikin wannan ƙofan ɗin na nemo ilimi. Duk wanda Allah maɗaukakin sarki ya bashi Alƙur'ani, to an wanke mai ƙwaƙwalwansa, ba ilimin da zai nema a duniyan nan ya gagare shi, sai dai in bai nema ba. So da yawa da ke jin maluma suna cewa idan ka je jami'o'i waɗanda suke karanta fannoni masu tsada, to za ka tarar da waɗanda suka fi bajinta, suka fi shahara, suka fi ɗaukaka, su fito da satifiket mai ƙarfi, su ne waɗanda suka haddace Alƙur'ani. Su ne waɗanda suka haddace Alƙur'ani. To Alƙur'ani sura ɗaya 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 har 114 yana na a ƙwaƙwalwan shi ko yana na a ƙwaƙwalwanta. Ta haddace wannan, sannan wani magana ne kuma zai gagare ta ko zai gagare shi karantawa ko haddacewa? Akwai? Babu shi. Da haka nake shajja'a ɗaliban ilimi, musamman mahaddatan Alƙur'ani, to ku tsaya, ku dage, ku cije, ku daure, ku karanta Alƙur'ani. Amma idan za ku karanta Alƙur'ani nan, ku karanta shi da manufa mai kyau. Kyakkyawan manufa shine zai hayar da ke ko zai hayar da kai. Mummunan manufa baya hayar da mutum, sai dai ya jefa mutum a cikin halaka. Da haka ku tsaya ku yi karatun Alƙur'ani. Karatun Alƙur'ani yana wanke ƙwaƙwalwan ɗalibi. Sannan na biyu kuma, Alƙur'ani ɗin idan ana karanta shi, to a siffantu da Alƙur'ani. Kada Alƙur'ani ya yi gabas kin yi yamma. Ɗabi'unki, maganganunki, halayenki, shige da ficenki gaba ɗaya bai dace da abin da yake cikin Alƙur'ani ba. Ya shine wasu malamai suke cewa mutum yana karanta Alƙur'ani, wal Qur'anu yal'anuhu. Mutum yana karanta Alƙur'ani, Alƙur'ani kuma yana tsine masa. To kina karanta Alƙur'ani, akwai inda zaki zo ki tara Allah subhanahu wataala yana cewa wailul lil mukaththibina. Bone ya tabbata ma masu ƙarya, wani wuri azzalimina, wani kuma wuri almunafiqina da sauransu. Sannan kuma kina karanta Alƙur'ani, kin ana maganin zalumai kina zalunci, ana maganan abin munafiƙai kina munafurcin, ana maganan cin amana kina cin amanan, ana maganan ha'inci kina ha'incin. To me Alƙur'ani ya amfane ki? Bai amfana ba.
Abinda Alƙur'ani ya hana ki, ki hannu. Abinda Alƙur'ani ya umurce ki, ya yi miki daɗi da bai yi miki daɗi ba, naki bi kawai sam'an wa ɗa'atan. Kada Alƙur'ani ya umurce ki a wani wuri ki ce amma dai kam, ko kuma amma, ko kuma ya ce to, akwai shakka kenan, ba a yarda ba. To don haka nake jawo hankalin masu karatun Alƙur'ani kuma a ƙara tsoron Allah, a sanya tsoron Allah a cikin rayuwa. Rayuwar nan tana da ƙarshe. Kada ku ga cewa kuna nan yara, mutuwa bata san wannan ba. Tsumagiyar kan titi ko bulali babba, bulali ƙarami. Akwai wanda ma bai zo duniyan ba ma ya koma ga Allah. Akwai wani yana kan hanyar zuwa duniyan din ya koma ga Allah. Akwai wanda ma sai da ya zo duniyan din, ya ji iskan duniyan din, kuma sai ya koma ga Allah. Akwai waɗanda kuma Allah ya ɗau abin nan tsawaita musu rayuwa irin mu a halin yanzu. Mu ma nan gaba za a wayi gari babu mu, sai dai wasu inda sauran duniyan kenan. To Allah ya rufa mana asiri. Da haka nake jawo hankalin ita wannan ɗaliba mai suna Shamsiya ko? To Allah Maɗaukakin Sarki ya yi ma ilminta albarka. Allah Maɗaukakin Sarki ya rufa mata asiri duniya da lahira. Iyayenta da suka tsaya ta yi karatu, to Allah Maɗaukakin Sarki ya saka musu da alkhairi. Allah ya sa wannan karatun ya amfane ta duniyanta da lahiranta. Sannan kuma shi malamin da ya tsaya ya ga ta yi karatu, Allah ya saka masa da alkhairi. Allah ya nauye mizaninsa. Allah ya sanya shi cikin malaman da suka karantar da alkhairi, shi da ita da sauran al'umman musulmai, maza da mata, manya da ƙanana, gaba ɗaya mu ga kayunan mu a cikin Jannatul Firdausi da rahamansa. Mu da muka zo taya ta wannan farin ciki, mazanmu da matanmu baki ɗaya, wannan murna na hafla na ta haddace Alƙur'ani, za a taya ta wannan murnan wannan bikin ɗin. To mu gaba ɗaya Allah Maɗaukakin Sarki ya saka mana da alkhairi. Allah Maɗaukakin Sarki ya nauye mizanin mu. Kuma a nan zan tsaya. Abinda na faɗi daidai, Allah Maɗaukakin Sarki ya karɓa mana, ya ba mu ikon yin aiki da su. Abinda kuma na faɗi na kuskure, ƙarancin ilimi ne, tuntuɓin harce ne. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya ba mu ilimi mai albarka ko mai ƙarancinsa. Ilimi kuma mara albarka, ya Allah ka tsare mu da wannan ilimin ɗin, ko mai yawansa, ko mai yawan ilimi mara albarka, Allah ka tsare mu da shi. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa lisa'iril muslimin. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah wa barakatuh. Jazakumullahu khair. Mun ji takaitaccen nasiha daga bakin malamin mu, Malam Abdullahi Abdulrazak. A nasiha ne takaitacce amma mai gamsarwa. Allah ba mu ikon amfanuwa da shi. A da nan yanzu kuma abin da ke gaba gare mu shine za mu ba wa Malam Musa Abdullahi Musa, wanda shine director na Hisba na Adamawa, zai mana ta'aliki na wannan karatu da malam ya yi mana. Zai yi ta'aliki na minti 5 zuwa minti 7. Bismillah.
الحمد لله رب العالمين، وكفى، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على أفضل الأنبياء وسيد المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna ƙara gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya sa muna ɗaya daga cikin mahalarta wannan taro. Wannan ni'ima ce da baiwa daga Allah. Amma karatun da malam ya gabatar baya buƙatan ta'aliki, sai dai in kuka nemi mu yi magana akan alkhairi, sai mu tattauna akan wata alkhairi ɗin. Annabi sallallahu alaihi wasallama daga Usman ibn Affan yana cewa: "Khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allama." Wanda ya fi kowa alkhairi cikinku shine wanda ya yi koyi ilimin Alqur'ani kuma ya koyar. Kenan idan kana nema akhyaru wa afdalu ilman, To shine ilimin Alƙur'ani. Idan Allah ya sa ka iya karantawa, kana karantawa daidai, babu lahani wanda yake jali bayyananne, to alal haƙiƙa an samu alkhairin da ake da buƙata. Idan Allah ya ƙara maka ka iya karantawa, wato babu ma wani lahani a ciki, kana karantawa daidai tartilan, to lalle Allah ya maka baiwa mai girma. Lamarin Alƙur'ani babban al'amari ne. Idan za ka yi maganan musulunci, to magana kake akan Alƙur'ani, domin musuluncin ya faru ne ta hanyar kawo saƙon Alƙur'ani. Annabi sallallahu alaihi wasallama da aka fara yi mishi wahayi, wahayin na Alƙur'ani ne, cewa ya yi karatu. Karatun da zai yi da sunan Allah ne. To wannan karatun fa shine Ƙur'anin da aka fara da wannan aya, iqra bismi rabbikal ladhi khalaq. Umurni aka yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karatu. Malamai suka ce to daga nan al'ummar Annabi lalle al'umma ce masu yin karatu, karatun kuma na Alƙur'ani. Kenan baya dacewa a samu wani musulmi lafiyayye wanda baya iya karanta Alƙur'ani. Ba ka da hujja ka ce wai harshenka ne baya iyawa, bakinka ne baya iyawa, a'a, ba ka iya furtawa, a'a, ka je a koya maka. Akwai lokacin da zai yi za a ce yanzu harshenka ne bai iya fidda wani harafi kaɗa kaza, ba ka iya ishba'i, ko ba ka iya wani tashaddudi inda ake buƙatan shadda, ko ba ka iya haɗe tsakanin haruffan da suke da alaƙa da juna yayin furuci. Sai in an same ka da wannan laruri shine za a ce ka kasa, kuma za ka karanta shi ne a bisa ƙaddaran da Allah ya baka na wannan iko. Amma an samu wani yana karanta Alƙur'ani ba daidai ba, aka ce ka gyara ka kyautata Ƙur'ani, ya ce wai a'a, shi haka ya iya. To wannan ba hujja ba ne, lalle dole a koya. In ka je wajen malamai ana yin naƙali, ana faɗa, kana ji, kana furtawa, inda kai ba daidai ba a gyara maka. To za ka shiga cikin wancan alkhairi ɗin. Abu na biyu, Alƙur'ani yana ceto bayan mutum ya mutu ranar tashin alƙiyama. Alƙur'ani yana ceton ga masu karanta shi. Amma wanda suka yi hijira wa Ƙur'ani, suka ƙaurace wa Ƙur'ani, to ba sa cikin wanda Ƙur'ani zai ceto a gare su. Kuma Ƙur'ani shi ma hujja ne ranar tashin alƙiyama wanda ake gabatarwa. Yana daga cikin hujjoji, za ka tsaya da Ƙur'ani ya zama hujjanka, amma kada ya zama hujja a kanka cewa ya zo ya ce a yi baka yi ba, ya ce a bari baka bari ba. To Allah ya sa Alƙur'ani ya zama hujjanmu ne ba hujja a kanmu ba. Abu na ƙarshe shine tattali da za a yi wa duk wani wanda ake so a bashi tarbiyya a addini, shine a yi tarbiyyansa ya iya karanta Alƙur'ani. Domin idan kana neman foundation na ilimi mai kyau, shine a samu Alƙur'ani. Ko mutum bai iya ABCD ba, ko mutum bai iya XYZ ba, ko mutum bai iya alifun ba'un ba misali, amma in zai karanta Alƙur'ani karatu daidai, zai karanta Alƙur'ani da ƙa'idan karatun Alƙur'ani, to wannan mutumin ko matar, to wanda za a girmama shi ne a fuskan shari'ar musulunci. Ba ana gwada mizan mutane ne da darajansu a wasu fannoni ba da ƙwarewan ba. A'a, abu na farko ana dubawa a ga ƙur'aninsu. Shi yasa malamai suka ajiye ƙa'ida, idan aka zo za a yi sallah, wanda ya kamata ya sallace ku, ba ina nufin in kun mutu ba, in aka zo ya zama a matsayin jagora na limanci, to a dubi waye ne aqra'akum kitaballah, waye ne fi ku yawan karatun Alƙur'ani, waye fi ku hadda, waye ne alaramma, waye ne hafiz, sai a ƙaddamar da shi. Wannan shine miza na farko. Kana a zo maganan sanin shari'a, kana a zo maganan shekaru, kana a zo kaza da kaza. To wannan ya daga cikin muhimmin al'amari da ya kamata mutum ya yi wa kansa adon ciki da waje, shine iya karanta Alƙur'ani. Ba abun kunya, abun kunya fa kasawa, ragwantaka a ce baka iya Alƙur'ani ba. An je ɗaurin aure ko suna ko menene, sai aka rarraba Alƙur'ani haka, aka ce gashi a karanta. Wani ya gani ya ce kai, wannan kam ina zai yi ba.
Ka karanta malam mana kai ma, ya ce a'a, ba zai yi ba ai. Wai bai iya karanta Alƙur'ani ba kwata-kwata, shi bai iya ba. Sai dai inda daga dai a ce daga minal jinnati wan nasi ne, to wannan kan ba laifi, amma bai san ina za a miƙo ba. Kenan ba shi da alaƙa da Alƙur'ani. Alƙur'ani kuma ya kamata musulmi ya zama yana da alaƙa na kusa-kusa da shi, cewa kana karanta Alƙur'ani alal aƙalla daga wani lokaci zuwa wani lokaci kana sauƙewa. Da yawa daga cikin malamai sun ma tattauna akan ya ya kamata musulmi ya zama dangane da alaƙarsa da karatun Alƙur'ani. Wasu suka ce in zai yi duk sati a sauƙe, wannan su ne masu sauƙi-sauƙi, suka ce in an samu a sati a sauƙe sau ɗaya. Wasu suka ce a'a, to alal aƙalla dai a sati 2 a sauke Ƙur'ani. Wasu suka ce a cikin wata ɗaya. Amma malamai da suke mutaƙaddimai can baya, kamar ina ji Imamu Shafi'i, aka ce a kullum yana yin sauka 2 a Ramadan. Akwai saukan rana, akwai saukan dare. To kenan su haka alaƙar su take da Alƙur'ani. Sai ya zamo ayoyin ba sa rikici. Ko malamai da kaga suna karatuttuka suna wa'azi, kaga an jawo aya tana rikici, to ba a karanta Ƙur'anin ne, an ɗan shagala ne. Amma an ka ba wa Ƙur'ani lokacinka, to shi ma zai baka sashinsa. Dama ma ƙa'idan da malamai suka ce, ka ba wa ilimi dukkanka sai baka sashin shi. Amma idan baka ba shi dukkanka ba, to sashin shi ɗin ma ba zai baka ba. To kenan Ƙur'ani shi ya fi cancantan a bashi lokaci, a karanta shi dare da rana. To daga nan zai iya tabbata a cikin ƙwaƙwalwar mutane. Ai da wuya ka je bayan limami yana sallah kaga an ɓata a suratul Fatiha. Da wuya ka je kaga an ɓata a suratul Fatiha. Ko ka san me yasa sirrin? Shine ana yawan karanta Fatihan ne, sai ya zamo ta tabbata a cikin kiraza da zukata da kuma ƙwaƙwale. Ta tabbata. To sauran kuma ba a yawan maimaita su. Shi yasa kenan babu conversant tsakanin mai karantawa da su ɗin. Amma idan aka samu alaƙa mai ƙarfi matin, to za ka samu Ƙur'anin ya tabbata. Shi yasa wato ana buƙata kowa ya zamo yana da wani kaso na hadda na Alƙur'ani mai girma. Kada ya zamo a ce sai dai in zaka karanta shi ne qira'atan fil kutub. A'a, a ce dai zaka ainihin wato karanta shi ne babu. Kamar yadda aka ce malamai suka ce ilimi mai nagarta shine wanda ake shiga bayan gida da shi. Shi shiga bayan gida, to shine a haddace kenan. Kenan a haddan Alƙur'ani yana da matuƙar muhimmanci. Shi yasa idan muna so a yi wa'azi sai a hau saman mimbari, babu littafi, babu komai. In ka taɓa nan ga Alƙur'ani, a karanto shi daidai, sai wannan kuma ya fassara Alƙur'ani daidai, sai ka galli an samu wa'azin, an samu fahimta, an samu abin da ake so. To Allah subhanahu wataala ya albarka cikin abin da aka karanta aka haddace. Kuma a shawara ni ma da zan bayar a ƙarshe shine ba karatun ba, ba haddan ba, aiki da shi. Wannan shine babban abu. Abin da aka karanta aka riƙe, to a yi aiki da shi. Karatu akwai wahala, hadda akwai wahala, ana ƙin yin bacci, ana ƙin yin kaza a haddace. To amma babban abun da yake da muhimmanci shine a yi aiki da shi. Duk abun da mutum ya karanta ya aiwatar da shi a aikace, wannan shine babban al'amarin da za a iya samun sakamako a kai. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya datar da mu. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan takaitaccen nasiha kenan daga wajen Malam Musa Abdullahi Musa. A kafin nan mu gayyaci malaman wannan ɗaliba Hafiza Shamsiya, za mu buƙaci ita wannan hafizan ta zo ta bamu, ta rera mana karatun Kur'ani mai girma ko da na minti 2 zuwa 3, sabida a lokacin da za a ba da labarin ga yadda ta yi karatu, ya kamata a ji abin da ta yi kan nan a samu labarinta. Wannan shine, idan tana kusa, bismillah, falyatafaddal.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. وقال الذين لا يرجون لقاءنا لولا أنزل علينا الملائكة، لولا أنزل علينا الملائكة أو نرى ربنا لقد استكبروا في أنفسهم وعتوا عتوا كبيرا. يوم يرون الملائكة لا بشرى يومئذ للمجرمين، يومئذ للمجرمين ويقولون حجرا محجورا. وقدمنا إلى ما عملوا منثورا. أصحاب الجنة يومئذ خير مستقر وأحسن مقيلا. ويوم ونزل الملائكة، ونزل الملائكة تنزيلا. الملك يومئذ الحق للرحمن. سيرا. ويوم يعض الظالم على يديه يقول يا ليتني، يقول يا ليتني اتخذت مع الرسول سبيلا. يا ويلى لقد أضلني عن الذكر جاءني وكان الشيطان للإنسان خذولا. وقال الرسول إن قوم اتخذوا هذا القرآن مهجورا. وكذلك جعلنا لكل نبي عدوا من المجرمين وكفى بربك هاديا ونصيرا. وقال الذين لولا نزل عليه القرآن جملة واحدة كذلك لنثبت به فؤادك ورتلناه ترتيلا. صدق الله العظيم.
Allahu Akbar. A yan uwa musulmai, daga jin wannan mun san wannan karatun ya zauna insha Allah. Allah madaukakin sarki ya yawaita mana irin ku cikin al'umma. Allah madaukakin sarki ya yawaita mana ku irin ku na a cikin al'umma. A wannan ita ce Hafiza Shamsiya wadda ta gayyato mu haflanta wadda muka kasance a nan wannan masallaci Darul Hadis domin gudanar da shi. Mun ji karatu zanzan sayayyen karatu daga bakinta. Abun da ke gaba gare mu yanzu shine muna gayyatan malaminta da ya zo ya gabatar da abun da ya kamata, biographinta, da kuma daga ƙarshe sai a bada certificate nata, sai kuma addu'ar rufe taro insha Allahu. Sai a yi hakuri, al'amari lokaci kaɗan ya rage. Muna gayyatar malaminta ya zo ya gabatar da abun da ya sauwaka daga gare shi.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Da farko dai, kafin in gabatar da abun da ke tafe da ni, shine asali ba ni ne malaminta ba, ni na wakilci malaminta ne akan in zo in gabatar da ainihin wannan biography ta. Ita dai Hafiza Shamsiya Alhassan an haife ta ne a shekaran 1997. 1997. Sannan ta yi makarantanta na primary school a Wuro Bulude Primary School, wanda ta kammala a 2009. Sa'annan ta je makarantar Mangacanji Memorial Arabic College, inda ta samu certificate na junior secondary school a 2012, shekaran 2012 kenan. Sa'an nan ta je makarantar Tijjani Bolori College of Arabic and Islamic Studies, inda ta kammala SSCE, ta samu certificate na secondary school cikakke a shekaran 2015. Sa'an nan kuma ita wannan Hafiza Shamsiya Alhassan ta samu daman karatu a makarantar Federal Polytechnic Mubi a shekaran 2018 zuwa 2020, wato shekaran 2020 da ya wuce kenan. Sa'an nan ta yi haddanta a makarantar da ake kira Zawiyatu Abi Arif Litahfizil Qur'anil Karim, wanda ke Shuware, wanda aka fi sani da makarantar Malam Baffa, inda ta kammala haddanta a shekaran 2021, wato shekaran da muke ciki kenan, 2021. Wannan shine a taƙaice biography na wannan baiwar Allah, Hafiza Shamsiya Alhassan. Muna fatan Allah Ta'ala ya sanya albarka a karatunta da rayuwanta gaba ɗaya. Assalamu.
Mun ji takaitaccen labarin ita Hafiza Shamsiya. Daga ƙarshe za mu gayyaci malaminta, Malam Baffa, ya zo ya presenting mata certificate na hafla da ta yi a gabansa.